Zaka jura wulakanci. Al-Imam al-A'mash baya karantar da hadisi sai an aje mai wani mutum a hannun dama yana dukan shi. Imam al-A'mash da kake jin hadisan shi, ga su muna karanta cikin Bukhari da Muslim. Da ya zauna zai karatu, to yana so wani ya zauna dama da shi. Yana qala haddathana Musaddad, yana dukan cinyaka. Haka in ba ku haɗa kai ko almajirai kun sadaukar da wani da malam zai daka ba, to zai tsaye da hadisi. Haka ɗabi'ar shi take. Ka karanta tarihin shi a cikin littafin Siyar A'lamin Nubala. To kaga ikon Allah kuma. To ran nan sai aka yi wani bako. Bako da ya zo sai ya ga dama da malam ba kowa, sai ya zo ya zauna. Kasan akwai masu karambani. Kawai sai ya zo ya zauna. Yau ka fara zuwa, amma ka zo ka ga ba kowa a wuri ka zauna? Malam ya zo, alhamdulillah, yau an samu mai zama ya riga ni. Kawai sai malam na zama sai fara hadisi. Dan da in ya zauna sai an ta jayayya, da Allah wani daure ka zauna. To yau malam ya ga an riga shi, kawai sai ya fara hadisi. Yana fara hadisi kawai sai mai dundu, sai baƙo ci. Sai ɗalibai suka ce, don Allah kai haƙuri, in ka gudu zai daina hadisin.